Amma dokar Allah ce ba ta bambanta a ko'ina, saboda wanda ya dokar ya san kowa, shi ya halitta. Amma su waɗannan wanda suke yin dokokin, iya wanda ke gabansu suka sani, iya yanayinsu suka sani, iya societinsu suka sani. ‘Yan adam ne, suna da gajeren hangen nesa da gajeren tunani. Amma shi Allah mahaliccin bayi ne, ba inda halittarsa take wanda bai santa ba, kuma yana ɗora mata dokar da ya san za ta iya. Amma wani lokaci mutane in suka fusata sai su yi dokar da ɗan adam ba zai iya ɗaukar ta ba. An ce lokacin mulkin soja an yi doka, aka ce za a ɗaure mutane shekara 300. Ba na son kama suna. Wani ɗan siyasa aka kama shi bayan an yi juyin mulki, aka kai su kotu, aka ce to an ɗaure su shekara 300. A ce da aka tambaye, ya tambayi ɗan uwansa, wai me hukunci? Aka ce shekara 300. Ya ce kai kamar Annabi Nuhu. To dan Allah, wannan dokar Allah ya yi ta? Allah ba zai wannan ba, wannan sai dai ɗan adam i junansa. Kuma ɗan adam ne yake doka a ce wai dokar ta yi ribas kafin ka santa ta fara aiki a kanka. A'a, shi Allah baya haka, sai ka santa sannan ka taka, sannan za ta yi aiki a kanka. Ko a ce ka yi laifi yanzu, amma dokar za ta yi ribas dan a hukunta ka. Wasu mutane suna wannan, musamman masu mulki, in suna son su cuci kansu, su zalunci junansu, sai a ce to an yi doka yau, amma za ta fara aiki shekara 5 baya, da haka duk wanda ya taɓa laifin a baya ku kamo shi. Ai sai dokar ɗan adam ba, Allah ba zai wannan ba, subhanahu wata'ala. Da haka ya ce qala wan nahyu am bai'il gharari aslun azimun min usulil buyu'i. Hani gaburan cinikin garari, cinikin kasada, ginshiki ne mai girma cikin ginshiƙai a babin cinikayya a musulunci. Wa yadkhulu fihi masailu kathira, mas'aloli da yawa suna shiga ƙarƙashin wannan hani, ghairu munhasira, wanda ba za ka iya iyakance su ba. Wa qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri Namari ya ce al aslu fi hadha al babi kullihi an-nahyu anil qimari wal mukhatara. Kai asali na hani a wannan babin shine hani akan kasada da caca. Me ya ja musulunci ya hana caca? Kasada. To duk wani irin nau'in ciniki wanda yake da kama da kasada, to kamar caca ne, musulunci ya hana. Musulunci ya hana caca saboda a cikinta akwai cuta. Shi wanda kake caca da shi ba zai taɓa yadda ka cinye shi ba. Yana baka dama ka ci sau ɗaya ne don ya yaudare ka, ya maka rami, ya ci gaba da cinye ka. Da haka asalin caca an gina ta ne dan ɓangare ɗaya ya ta samu, shi ɗayan ba a damu da shi ba. To musulunci bai yarda da wannan ba. Abinda musulunci yake so, kai ka samu, ni in samu. An gane ko? To amma a cinikin caca ba haka ba ne ba. Ƴan caca asali, waɗanda suke juya caca, asali sun gina ta ne don amfanin kansu, sun gina ta ne don su yi ta cutar mutane. To amma sun san mutane in suka gane kwata-kwata ba a ci ba za su zo ba. To wata rana sai su ɗan sakan ma, ka ɗan ci ₦10, ya gama tara ka, sai ce to sako ₦50. Kai kuma kana ganin tunda ka ci 10 ai za ka iya cin 50. Da ka shiga 50 sai kwashe. Yanzu kaga kai ka ci 10, shi ya kwashe 40. Sai a ce ba komai, ba komai, zo ka sake sa, za ka dawo. Sai baka dama sai ka ci 60. To target ɗinsa sai ka gama yadda har ku kai 1000 ka shiga wuya, sai zarge ka. Daga nan sai ka neme shi ka rasa. Irin wannan cinikayyar da ake yi mafi yawa a social media yanzu, kaza coin, kaza coin, kaza coin, sai sun rubuta ka, sai a je wajen jami'an tsaro sai kwata kwata ma ba a san wannan kamfanin ba. A internet dama yake, a iska ne. Amma ka ɗebi maƙudan kuɗi ka zuba wa iska. Ba wani kamfani da za a je a gani da ido, ba wata takarda, baka san da wa kake ciniki ba, kawai kana ciniki da aljani da tsabar hauka. Duk wanda ya wannan, kai ka san bambancin sa da mahaukaci mai duka kaɗan ne, wallahi kaɗan ne. Da mutum ya zo ya ce maka an cinye shi a irin wannan, kama shi ka kai shi gidan mahaukata. Mahaukaci ne kawai, mahaukaci ne mai gata. Amma kila zai zo ya ce ai kaddara ce, saboda wani malami ya ce Allah sarkin haƙuri, ɗan adam ne zai yi kwakyariyarsa ya ɓarnarsa ya jingina wa Allah, ai kaddara ce. Ba wata kaddara, ma kaddarar ta hana ka ɗebi kuɗin ka zuba a shara. Allah ya kiyaye. Da haka dai mi hattara, dukiya ba a bar wasa bace ba.
Dukiya tana da kima, tana da matuƙar muhimmanci, shi yasa Allah ya sa mata dokoki dan a tsare ta, dan a tsare ta. Wasa da dukiya rashin hankali ne, kuma laifi ne babba a shari'ar musulunci. Laifi ne babba a shari'ar musulunci, saboda kimar dukiya Allah ya yadda a salwantar da rayuwa a kanta. Kuma mutane suna haka, wani akan ka taɓa masa kuɗi sai dai ka kashe shi. Sai dai ka kashe shi. Mutum yana iya haƙura da rayuwarsa a wajen kare dukiyarsa. Kuma musulunci ma ya yadda waɗanda suke ganganci ga dukiyoyin mutane akwai matakin da suke kaiwa a kashe su. Matakin farko a fara yanke hannuwa. Amma idan mutum ya zama ɗan fashi da makami, ya ƙwaci dukiyar mutane, ya taɓa rayuwarsu, to shi ma ana taɓa rayuwarsa. Duk ba dan komai ba sai dan tsaron dukiya da nuna mahimmancinta da kuma tsaron rayuka. Da haka mi hattara, abin da aka ce wani in ya taɓa maka ai masa kaza, kuma kai sai ka lalata wa kanka da kanka. Yasa Allah ya hana a bawa masu rangwamen tunani dukiya, mata da yara ƙanana. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Mai rangwamen tunani kuɗi ko nasa ne ba a bashi, riƙe masa ake yi. Maraya wanda bai balaga ba, bai mallake ba, wai balaga ta jiki ba fa, balagar hankali, wanda bai da hankalin sanin kuɗi, to karɓe masa ake yi, sai a riƙe masa, sai a rinka bashi na abinci, in yana jin yunwa a sai masa abinci. Gashi kuɗin nasa ne amma ba za a bashi ba. In yana son wani abu sai a je a yi masa ciniki, a tabbatar abin an siye shi yadda ya kamata, sai a bashi. Da sallah a yi masa kayan sallah, amma a ɗauki kuɗi a bashi ba a yi. Ba don komai ba saboda kimanta dukiya. Wala tu'tu subha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama wabtalu al-yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Abu na biyar, na tara kai ko, sai ya ce wa zalika lil maisaril manhi anhu. Da haka wannan duk yana daga cikin cacar da shari'a ta hana. Abu na tara ya ce bi hadha tabayyana anna ma naha anhu fi hadha alhadisi, ko ma nuhiya anhu fi hadha alhadisi, marja'uhu ila ad-dabi ath-thani al-mutaqaddam. Da wannan ne ya bayyana cewa abin da annabi ya hana cikin wannan hadisi ko abin da aka hana cikin wannan hadisi, makomarsa tana komawa ne zuwa ga wannan ginshiki wanda aka faɗa na biyu, shine garari. Duk abin da a cikinsa akwai garari ko jahala, to musulunci bai yadda ba na cinikayya, ba zai yiwu ba, ba za a yi shi ba. Duk abin da baka sani ba kar ka siya. Duk abin da aka kulla cinikayyarsa akan rashin sani, cinikin bai ba. An gane ko? Wannan shine. Al hadithu thani wal 50 ba'da al mi'atayn, hadisi na 200, a hadisi na 252. Akwai sabanin lamba ko? Yawa, akwai sabanin lamba, shine a nan Malam Bassam ya bayani, ya ce al hadisu raqam, hadisi mai lamba ta 252, hasba tartibil muallifi, idan za a koma matani yadda shi mawallafin littafi ya rubuta, to shine hadisi na 256. Da haka yanzu an yi kwan gaba kwan baya. Da haka kar ku ce ai ba shi ba ne, ku jira za mu tadda shi shi din ma. Dan shi mai sharhi yakan jawo hadisin da yake ganin ya dace da waje sai ya kawo shi, ko da a tsarin mai rubutu ba haka yake ba. To da haka kenan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, da haka ku tafi hadisi mai lamba ta 256 kenan ko? Ina jin shi za ku gani. Yace ana Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la talaqawur rukubana, kada ku rinka taro baki in sun zo kasuwa. Kun ga wannan tsohon al'ada ce, tsohuwar al'ada ce a kasuwanci. Zaka samu mutanen da su a kasuwa ba sa jiran mai kawo kaya ya shigo kasuwa, su can bakin hanya suke tare. Saboda wai in ka tari mutum bai shigo kasuwa ba an fi samun sauƙi. Galibi baki da suke zuwa cin kasuwa, to su ba sa sanin farashi sai sun zo kasuwa. To shi wanda yana kasuwar ya san farashi sai ya tare su a hanya, sai ya sayi kayan daga can, to sai ya zama ya cuce su. Ana sai da kayan dubu dubu a kasuwa, da ya tare su a wajen kasuwa sai ya ba su 800 800, su kuma sai su karɓa. Saboda shi duk wanda kaga ya kawo kaya kasuwa, musamman kasuwannin ƙauye, shi buƙatar kuɗi ce a gabansa, ba wani riba ba. Ɗan ƙauye ne zai ɗauko ɗan zakaransa, zai ɗauko ɗan geransa kwano 10, An gane ko? 'Yar shinkafarsa buhu 1.5. To shi burinsa ya zo ya siyar, ya je ya buƙata da kuɗinsa, ba siyarwa ne na ya siya shi ma ya sake siyarwa ba. To irin waɗannan ana cutar su ƙwarai a kasuwanci, kuma wanda suka fi cutar su su ne masu yin tare a hanya. Galibi za ku ga wannan al'adar har yanzu akwai ta, amma a kasuwannin ƙauye. Wani lokaci za ka ga a tari mutum har a kai shi wata rumfa a gefe a sai masa fura, duk ta yaudara. Da kuɗinsa, fura kuɗin ka kasha. Shi kwa ɗan ƙauye ya ga ka ba shi har fura har da ruwan sanyi, sai ya karyan ma da kaya ka siya, amma bai san kuɗin sai shi ba. To musulunci ya hana wannan. Ku bar mutane su iso kasuwa, kasuwa ta yi hukunci. Idan suka zo kasuwa, ko nawa suka tarar ana siyarwa, in suka karyar su daman ba su fiye tsawwalawa ba, su buƙatar kuɗin ce a gabansu. A hakan ma za a samu da su, amma dukan hancin yakan yi yawa in an tare su a bayan kasuwa kafin su iso. Sannan abin da shari'ar musulunci take jiye maka tsoro, wani ɗan ƙauyen, musamman iyayenmu Fulani, daman ba sa rabuwa da kokarayensu. Ka tare shi a waje ka siyi kayansa, ya ji 800 800 ya sallama, kuma dole sai ya ƙaraso fa ya shigo kasuwar, sai ya zo ya ɗan sassai abin da yake so kuma ya tafi. To wani da ya shigo kasuwar sai ya ji abin nan da ka siya a wajensa 800 800, a kasuwa 1500 ake siyarwa. To wallahi in baka yi wasa ba, in ya dawo ya ganka, daman da sun yi wannan tarar ɓacewa suke, ba sa tsayawa. Yadda zaka san daman cuta ce. Dan wani in ya dawo ya same ka, to me raba ku da shi sai Allah. Kawai zai ga ɓarawo ne, ƙwace kai masa. To da haka musulunci ya hana waɗannan abubuwan ne dan a zauna lafiya, kuma dan a ci halal, dan kakka cuta kar a cuce ka. Da haka manzon Allah ya hana tare da 'yan kasuwa suke yi a waje, su tare mutane kafin su iso kasuwa dan siyan kaya a wajensu. To amma akwai bambanci irin wannan taron da kuma tare na wanda ya zo siya, wanda shi wannan ya fi faruwa a kasuwannin birni, ba a na ƙauye ba. Shi wancan na wanda ya kawo ya siyar an fi yi a ƙauye, amma wanda ya zo zai siya ana taransa a kasuwannin me birni. Yanzu misali za ka samu 'yan kasuwa masu manya-manyan shaguna amma a cikin kasuwa, to sukan baza yaransu a ƙofar kasuwa. Duk wanda ya zo, me za ka siya, me kake so ne? Galibin wannan na fi ganin sa a kasuwar ƙofar ruwa, masu spare part. Za ka gansu duk a waje suna cewa kayan Honda ne muna.